To ci gaba. Fa in
فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
To fa in tawa min kufri, in kuma sun ka bar kafirci, wa aslamu, sun ka musulunta, fa inna Allaha ghafurur lahum, Allah mai gafara ne gare su, rahimun, mai jin kai bihim gare su. To ci gaba.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
To wa qatiluhum, ku yaƙe su, hatta la takuna fitnatu, har ki zan babu wani kafirci, wato wanda yake cikin Makka. Wa yakuna dinu la addini shi zanna Allah ne wa da shi kadai, la yu'badu siwa, ba a bauta ma kowa kai shi. Fa in tawa ne shirki, in sun ka bar kafirci, fala ta ta duwa kada ku fara yaki akan su. Dalla ala hadha fala udwana, wato babu zalunci, ai itida'an bi qatlin aw gairihi, wato abin nan babu zalunci da abin nan kashi ko waninsa, gairihi ba hairihi ba, illa ala zalimi, sai bisa ga wanda sun kai zalunci. Wa man intaha fa laysa bi zalimin, duk wanda yake yayi laifi ya bari ya tuba, to ba zalimi ba ne, fala udwana alaihi, ba ai mai ba a zalunta ba. To ci gaba.
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
To asharul haram bi shahrul haram, wanda ya yaƙe ku watan alfarma an yi muqabala shi da watan alfarma, saboda ka wanda ya yaƙe ka cikin watan alfarma, kai ma ya kashi cikin watan alfarma. Haka ma qatalukum, kamar yadda sun yaƙe ku fihi cikin watan alfarma, fa qatuluhum fi mithli, ku yaƙe su ciki. Wannan raddin lisi ilamil muslimin zalika, da musulmi suna ganin bai kamata abin da Allah ya haramta ayyaki ci ayi ba. To in an yi muku kar ku fara, amma in an yi muku to ku kurama. Wal hurma fi qisasu, wato alfarmomi suna da kisasi, duk wanda ya ce ta alfarmarka kai ma ce ka tashi kisasu, wato yuqtasu bi misliha, wato alfarma ana kisasin ta da alfarma irin ta idan to kariya an ka ce ta. Fama ne ta da alaikum, duk wanda ya zalunci akan ku bil qitali da yaki fil haram cikin hurmi aw al ihram ko cikin harama, fa ta duware ku yi zalunci ma akan shi bi misli ma ta da alaikum, kamar yadda yayi muku. Sun miya muqabilatahu itida'an, wato kenan kamar aramawa an ce shi ma zalunci. Lishabahi bil muqatil bi sura, domin ya ga sura kana yaƙin kina yaƙin ka kowane ya zalunci wani, amma hakikatan wanda ya rama ba zalunci yayi ba, ba itida'i yayi ba. Wattaqullaha, ko akwai alif, ku ji tsoron Allah tsakanin ta da wawi, ku ji tsoron Allah fil intisari wa ko wa tarkil itida, wato garamawa da barin zalunci, ku ji tsoron Allah. Wa alamu anna Allah ma'al muttaqin, ku ji sani kuma Allah yana tare da masu tsoron Allah bil aun wan nasar. Duk wanda an ka zalunta ya ji tsoron Allah bai yi zalunci ba, to Allah na taimakon sa. To ci gaba.
وأنفقوا في سبيل الله.
To ci gaba.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
To wa anfiqu fi sabilillah, ku ciyar ga ɗaukaka wa kalmar Ubangiji fi dati da da'a shi, ai al jihadi wa ghairihi, wato ku ba da taimako ga yin jihadi ko wani su da duk abin da yake akwai ɗaukaka wa kalmar Ubangiji. Ay amrun bil jihadi bil mal, wannan umarni ne da yin jihadi da dukiya ba da al'amri bihi bin nafs, bayan yin umarni da yin jihadi da rai. Kun fahimta ko? Domin akwai wani yana iya yaki bai da abin yi, a taimake shi, akwai wani yana da abin yi bai iya zuwa da kansa, shi kuma shi ba kowa ya yi gwargwadon halinsa. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, kada ku jefa kanunku da hannayenku zuwa ga halaka, domin wanda ya ki ba da taimako ko kuma yana iya yaki ya zuwa, kamar ya jefa kansa cikin halaka kenan.
Fil jihadi aw tarki ko ku gaban sa, li'annahu yuqawwil adu alaikum, domin yana ƙarfafa maki akan ku, yayi ta duka ku kuna kallo, wannan zai ƙarfafa shi ya tsammani shi da ƙarfi. Wa atinu shi abin ku kyautata, wato kenan komai za ku yi kuma ku yi don Allah. Inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah na son masu ihsani. Abinda ihsani komai za ka yi kai shi don Allah, ba don son ranka ba. Kun fahimta ko? In yayi in Allah na son masu yin haka nan, ai ma'ana shi yusibuhum, yana saka musu. To thumma zakara.
Na wurin kwana.
Fi ma ya ci ga abin da aka ce ba da zikirin jihadi, bayan ya ambaci hukuncin jihadi, wal ittifaqi fihi wal infaq fihi, infaq ne ba ifaq ba, da abin nan ciyarwa ga jihadi, da jami'in bainahuma, abin da yasa ya gwama jihadi da haji domin akwai dukan su, wato abin akwai wahala ciki. Li jami'in bainahuma, don wani abu da ya hada tsakanin su, li'anna al-mal wa sihhata wal qudrata asasun fihima, domin su duka sun taru ga neman waɗannan abubuwa. Sai akwai dukiya, akwai lafiya, akwai ikon yi, sannan ake iya zuwa hajji ko kuma ake iya zuwa jihadi. Kun fahimta ko? To wa qaddama zikrul jihad, an gabatar da ambaton jihadi fi sabilillah, li'annahu nan an ce ra'asul amri, ba ra'asul amri ba, zirwatu sanamil amri, zirwatu sanamil amri, ku gyara. Maimakon ra'asul amri, abin da a cikin hadisi ra'asul amri al-islam wa zirwatu sanamihi al-jihad. Kun fahimta ko? Tsoron ruwa abin nan tsoronsa wanda yake in mutum ya hau ya mallake shi, shi kenan, wato komai sai ya jira, komai sai ya bi. To kama samahu nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabi ya mai suna zirwatu sanamil amri. Idil ummatu bidun al-jihad la tahfaz kiyanaha, kiyanaha ba kaniya kiyanaha ba ne, kiyanaha. Wato al'umma in babu jihadi to ba ta iya tsarewar abin nan haɗuwarta. Matuƙar babu jihadi ba su iya tsarewar haɗuwarsu. Kun fahimta ko? Kullum in kana son ka rayu to yi tattalin mutuwa, in kana son a zauna lafiya yi tattalin yaki. Kun gane ko? Saboda haka wato tilas ne a faɗa musulmi su yi tattali don kada ƴan uwan su rinjaye su. Kun ga Amerika da Rasha, kullum kowa na cewa a aje makamai, amma kullum ƙarawa suke, domin in ka bari an ka rinjaye ka, shi kenan sai a faɗo ma. Saboda haka musulmi ku yi ta shiga soja kuma ku yi ta tattalin yaƙi don kada a mamaye ku. Ban ce ku haɗa yaƙi ba, amma ku yi tattalin shi. Wato wanda bai tattalin mutuwa ba to zai abin nan bai rayuwa. Wanda bai tattalin mutuwa ba bai rayuwa. Kun gane ko? To Allah ya shirye da mu. Jihadi la ta fa kiyana, domin al'umma ba da jihadi ba ba ta iya tsarewar rayuwar abin nan haɗuwarta. Kun gane ko? Wa wajibatuha, sannan ba ta iya tsare wajibanta ala annaha ummatun islamiyya. Tilas ne sai ta yi tattali. Wato abin da a farkon jihadi karantar da mutane. Wa amma alhajju, amma shi hajji fa rukunun min arkanil islam, rukuni ne daga rukunin musulunci. Wa qala ta'ala, Allah ya
وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Wal hajj wal umratu lillah, wato ku cika hajji kuma ku cika umra, ay adduhuma bi huquqihima, ku bayar da su da haƙoƙin su, wa atamuhuma, ku cika su, wa in hasala bihima fasadun, ko da ɓaci ya samu gare su. Wato hajji da umra sun saba ma sallah. Sallah in ta ɓaci sai ka ce assalamu alaikum ka sake wata, amma hajji in ka fara shi ko ya ɓaci sai ka cika shi ɓatacce. Umra ko ta ɓaci sai ka cika ta ɓatatta, in ya so sun baɗi ka gyara kun ka sai kai wata. Kun gane ko? Saboda haka ce wato ya fi tsanani koyon hajji, wato tsanan aikinsa ya fi tsanani, domin ko ya ɓaci sai ka cika shi ɓatacce, in baka cika shi ba duk haramar da za ka yi bayan shi babu ta. Haka nan umra in ka yi ta ko ta ɓaci sai ka gama ta, sannan bayan haka nan kuma karama ta. Shi ma hajji wanda ya ɓaci bayan ka gama shi kuma karama shi, sannan bayan haka nan ya so kana abin nan ka koma kai wani.
To aka makalla.
ثم قضاهما على ثم قضوهما, bayan in kun sun ɓaci sannan ku rama su alama bayyana su sunna, kamar yadda sunna ta bayyana fihi ma wato gare su. Fa in usirtu, wato idan an ka tsare ku bayan mutum ya yi harama da hajji sai aka hana shi zuwa, ko da makiyi ko kuma wata fitina ta samu, to fa masasir min hadainan, sai ku ba da abin da ya sauƙaƙa na hadaya, wato ita wajaba alaikum gare ku. Wato mutum ya yi harama bai samu isa Makka ba, to sai ya ci assalamu alaikum, shine tahallul. Bayan haka nan ya yanke hadayaki. Wa huwa shatun, wato ƙarancin abin da mutum zai yanke, wato karamar bisa rago, tunkiya, akuya, abin nan, ko kuma rago, ko kuma har zuwa ga sa ko abin nan raƙumi. Wala taliqu ru'usakum, kada ku aske kawo nan ku lokacin da kuke cikin harama, hatta ya buluga al-hadayu mahillahu, sai hadaya ta kai ga wurin da ake yanke shi, har sai ya hillu zabhu, inda ya kamata a ya halatta a yanke shi. Wa huwa makanul ihsari inda malikiya, shine inda an ka tsare mutum ya san daga nan bai iya wucewa, to yana iya yanke ragonsa kuma ya yi aski. Haka nan ga Shafi'iyya. Wakila fil haram, wani ya ce a'a, matuƙar bai kai cikin harami ba ba zai yanke ba. Wa sababu da khilafi, abin da sababin khilafan nan wanda an ka tsare, shin tilas ne sai ya kai cikin hurumi ya yanke hadaya ya bari ko bai kai ga hurumi ba? Abinda sababi, hal al-Hudaybiyya mahsarun Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hill aw fil haram? Ko san annabi yayi harama da umra daga Madina ya taso ma Makka, sai da ya kawo wani wuri da ake ce Hudaybiyya, sai kafirai suka tsare shi nan suka hana masa wucewa, sai ya yanke hadayoyinsa nan ya yi aski da shi da sauran sahabbai. To shin Hudaybiyya cikin hurumi take ko waje take? In an ɗauka cikin hurumi take, wato mutum bai iya tahalluli sai ya shiga hurumi. In an ɗauka ba cikin hurumi take ba, wato mutum na iya tahalluli ko ina, ko da daga Kano ne kai harama abin nan tun ba kai ba daga Sawakin ko daga wani wuri an ka hana ka, kana iya tahalluli ka yanke abin nan ragon ka komo. Kun gane ko? To.
An ɗauka ba ta take ba.
To ya ji sauƙi. La tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadi ila, kada ku aske kawo nan ku sai hadaya ta kai ga wurin ta, kamar yadda an ka bayyana. Ina wal mahall wal mahillu bi kasari ko yutlaqu ala al makan wa zaman. Mahil wurin abina, wurin aski ayi tahalluli, ko kuma lokacin aski ayi tahalluli. Don haka yake mahil yana yiwa wuri ko lokacin yi. Fa yazbahu fihi bi niyyati tahallul, sai yanke inda an ka tsare shi da niyyar tahalluli. Wa yufarriqu al masakin, ya raba naman ga miskinai, wa yalhaqu wa ya halaka shi aski, wa bihi yahsulu tahallul, da yan askin nan tahalluli ya samu shi kenan, da kuma sai ya komo gida, sai in kuma fitina ta gushe ya koma shi ramu umra, kamar yadda annabi ya koma ya ramu umra. Faman kana minkum maridan, wanda ya zama rashin lafiya bayan yayi harama, aw bi adan min rafi, ko yana da wata cuta cikin kansa kamar kwarkwata ko ciwon kai, fa halaka fil ihram, yayi wannan yasa yayi aski cikin harama, fa fidiyatun alaihi, wato fansa ta wajaba a kansa, min siyamin, ko shi azumin kwana 3, aw sadaqatin, ko shi sadaka da abin nan da na abinci, wato shi da miskini shidda, li kulli miskini muddan, ko wani miskini a bashi mudu 2 min galibi qutil baladi, ga mahirin jaya abincin mutanen gari, wato ai Makka. Aw nuskin, ko kuma shi yanke wata dabba, wato abin nan karamar bisa, Wa ulhiqa bihi ma halaka li ghairi uzuri, haka nan wanda ya aski babu wani uzuri, shi ma zai yi haka nan, li'annahu aula bil kafarati. In wanda yayi da dalili an ce shi, to wanda ya babu dalili ya tsanani. Wa kaza man istamta bi ghairi al-hajj, wanda ya tamattu'i, wato ya ji daɗi ba da aski ba, katiri kamar ya sa turare, wannan shi ko ya sa tufa, ya sa rigashi, ko ya sa abin nan bance ya shirfe, wa duhuni, ko ya sa mai ga jikinsa ko ga kansa, da uzurin, don wani uzuri, au gairi, ko babu uzuri, shi ma zai yi azumin kwana 3, ko zai ci da miskini shidda, ko wani miskini mudu 2, ko kuma shi yanke bisa. Fa idan amintum, in kun ka amince, wato in ya zan kun yi harama kuma akwai aminci, da an zahaba wa lam yakun, wato kenan da an zahaba, wato shine makin ya tafi, aw lam yakun, ko da babu shi da kai harama ba abin da tsare ka don kai tafiya. To wannan akwai harama iri uku, ko dai harama da ifradi, wato da haji, mutum ya harama da haji ya tafi ya yi tawaful qudum, ya yi sa'ayi, ya zauna, ba zai ɗaya da tawafin sa ba sai ya ƙare aikin hajji duka, wato sai ya yi jifa. Wannan in yana so ya tahallul asgar, ya sa riga ya tawo ya tawaful ifada, ko kuma abin nan tawafi da sa'ayi gaba ɗaya. Wato wannan shi ake ce mai ifradi, babu hadaya a kansa.
Wato zama cikin gyauto.
Eh, zama cikin gyauto. A'a.
Dan mutum
Harama da umra ya tafi ya kare umra ya sa tufafinsa, shine kenan ya ji daɗi bil umra, ya yi kamar ya yi abin nan, ya yi harama da umra ya tafi ya kare, sannan ya sa tufafi ya ji daɗi da sabu faraji, saboda karewar shi min hada ga umra bi mahzurat al-ihram, ya ji daɗi da abubuwan da an ka haramta, shine kenan ya sa tufafi ya zauna da iyalinsa. Ila al-hajj, sannan hadi hajji kuma ila al-ihram bi, har zuwa harama da hajji yana jin daɗi, bi an yakuna harama biha, shine ya harama da umra fi ashhuri, cikin watannin hajji, sannan bayan sannan ya zauna kuma yayi hajjin. Fa masa min hadaya, sai ya ba da abin da ya sauka na hadaya alaihi, ya wajaba kan. Wa huwa shatun yazbawa, shine karamar bisa zai yanke ta ba da al-ihram bi bayan ya harama da hajji. Wal ablal yawm an-nahar, abin da yafi wato yanke ranar sallah bayan yayi jifa. Wa yajuzu zabu qabla al-ihram, ya halatta a yanke gabanin shi harama bil hajji ala al-qa'idati, bisa ga qa'ida na min anna kulli haqqin maliyyin ta'allaqa bi sababayn jaza taqdimuhu ala thanihima. Wato haƙƙi wanda yake sababi biyu ke sa shi, sababi biyu ke sa shi, kamar misalin tamattu'i, kun ga mutum shi harama da umra shi gama, sannan shi harama da hajji shi yi cikin shekara guda. Wannan kun ga sababi biyu shi ke sa shi hadaya da rago ko abin da ya fi rago. To in ya kare, in ya yi umran nan ya gama, an samu sababi na farko, saboda haka ko hajjin bai zo ya yi harama da shi ba yana iya yankewa. Kun gane ko? A yanzu cikin wannan hali kuma ya fi kyau mutanen mu su ɗora yin abin nan hadaya kamin a Makka, a sanya shi cikin mota a kai hillu a komo a yanke mutane su ci. Amma in ka ce sai ka tafi yin na zartan za ka yanke, to tilas ne sai ka tafi da shi Arfa, ka tsaya da shi Arfa kai ko wakilinka, sannan ka komo da shi ka yanke shi cikin aikin hajji, wato abin nan Amina. Amma in ba haka nan ba, in ka saye shi Mina ko ka saye shi Makka, kai yanke a Mina ba da ka ta da shi hillu ba, bai yi ba. Waɗanda ke saya su yanke Mina, kun ga ko da ya yi misalin ka ta da shi Arfa ka komo, mafi yawa ba a ci, sai ka yanke ka bar shi nan ya zan abin nan yana wari a ƙone. Alhali an yi ne don a amfani na saki, ba don a da jini kawai ba. Eh, ina ne? Faman lam yajid, wanda bai samu dama hadaya ba don talauci, aw fa kada samana, ko ya rasa kuɗin, wato kuɗin ya sun ɓace masa, fa ya musai azumi, fa alai ya musalati ayyam, fi azumin kwana 3 fil hajji, lokacin kwanukan haji, ai fi halin ihram bihi, gabanin an zuwa Arfa. Fa yajibu hina idan an yuhrima qabla sadi, yaji wajibi ne shi harama gabanin rana ta 7 min Zulhijja, domin wato ya samu kwana 3 gabanin Arfa.
Wal ablad qabla sadis, abin da yafi kyawu shi harama kenan gabanin rana ta shidda.
Rana ta biyar.
Rana ta biyar da abin nan, rana ta shidda, rana ta bakwai, don yi ta zuwa Arfa, domin makaruhi ne ayi azumi ranar Arfa li karahati sawmi yawmi arfata. Wa yajuzu sawmuha ayyama tashrik, kuma ya halatta in mutum abin ya kure masa, in ya komo, wato banda ranar sallah, kwana uku masu bi lokacin da ake Mina, mutum shi azumin su. Kun fahimta ko? Wa inda Shafi, wurin Shafi shi ko la yajuzu sawmuha fiha, baya halatta ayi azumin kwana waɗannan kwana uku na Mina, ala asahi qaulai, bisa gaban ingancin zancen sa biyu. Wala yajuzu sawmu shay'in minha yawm an-nahari ittifaqan, amma ranar sallah wannan baya halatta mutum shi azumin nan da an ka ce ayi ittifaqan, kun baya halatta ayi nafila ranar sallah. Duk wanda ya nafila ranar sallah yayi haram na azumi, wanda ya azumi ranar sallah yayi haram, domin ranar sallah ranar da ya face ta Ubangiji. Kun fahimta kun? To wata ba ta in zarajatun, bayan waɗancan uku kuma in kun komo Makka ko kun komo gida, to sai ku yi kuma azumi bakwai, su an 10. Wannan duka ga fakiri wanda yana da abin ya sau kayan guzuri ko ya sau abin nan haja ya baro ya ƙi sayan rago ya yi abin nan ya yi azumi, babu shi. Kun gane?
Babu wannan azumi.
Babu wannan azumi, ana na ana bin shi rago.
Ragon na da
Ko idan faragata min amal hajji, ko kuma in kun ka kare daga ayyukan hajji kurama ko yi bakwai. Wa fihi iltifatu an al-ghaiba. Kun gane ko? Wato abin ba wasa ba ne. Ku san ko abin nan, ku yi tunanin wannan babban abu. Tilka asharatun kamila, wato azumin waɗancan uku da bakwai waɗanda za ku yi gida, wato sun zan 10 cikakku ga wanda a fakiri bai da abin sayan rago. Zalika al-hukm al-mazkur, wannan hukunci wanda an ka ambata min wujubil hadaya, na wajibcin hadaya, aw sawm ko azumi, alaman ta mata bisa ga wanda ya tamata liman lam yakun ahlu hadil masjidil haram, ga wanda yake ba mutumin zama cikin Makka ba ne da shi da iyalinsa. Bi an lam yakunu ala duna makani yafqudu fihi al-musafir al-qasra, wato in dai bai kai ga wuri wanda yake mai tafiya musafir ƙasar, wato mai ƙasar mai tafiya ba zai ƙasar ba. To amma min Makka, daga Makka, wato tsakani ne da Makka babu mil 48. In akwai mil 48, to don yayi umra yayi haji cikin watannin haji bai tamattu'i ba. Kuma wa zuɗuwan wanda aka wani cikin zuɗuwan kamar yana cikin Makka, yanzu zuɗuwan ma ya zan cikin gari. Ina inda malikiya, wurin malikiya. Aw makanin duna masafati marhalatayn, ko wuri wanda yake bai kai fage biyu ba min al-haram, daga hurumi, inda Shafi'i. Shi ya kuma ta kenan ko mutunan rabi. To fa in kana fala dama alaihi wala siyama wa in tamatta, wato in ya zan cikin Makka yake fa, ko kuma waɗannan wurare da an ka ambata kamar gwargwadon sabawar masu mazahib, to fala dama alaihi, nan babu jini gare shi, wala siyama, babu azumi, wa in tamatta, ko da ya tamatta. Wa fi zikril ahli, da an ka ce wanda yake iyalin sana cikin Makka, is'arun bi shiradil istiqan, wato kenan mutum ya zauna zaman zama Makka, ba bako kawai ya taho ba. Walau aqama qabla ashhuril hajj, da ya zauna watannin hajji, walam yastawin, bai ɗauki zama ba, zuwa ɗaya yayi kamar ya zauna yayi aikin abin nan, yayi ya zauna ya samu salloli, bayan haka ne ya zauna ya haji, sannan da watannin haji sun ka ya fita yayi umra, sannan yayi haji, to zai yi wannan. Wata masafa alaihi ta'ala. Kun gane wannan? To wa huwa ahadu wajhayn inda Shafi, wannan shine tsayin jahabi wurin Shafi. Wa thani la, inda an ka iske ka tun Muharram, tun cikin Ramadan kana nan, don ka yi tamattu'i ba ko ni. Wal ahl kinayatu anin nafsi, wato mutum kenan in yana cikin Makka. Wa qala Tabari wal muradu az-zawja wal aulad, matan mutum da 'ya'yansa, allazina tahta hajri, waɗanda ke suna ƙarƙashin ikonsa, dun al-aba'i wal ukhuwa, banda ubanni, banda uwa, banda uba, kuma banda yan uwa.
Wannan ra'ayi ya
Ya fi kuma. Wa ulhiqa bil mutamatti fi ma zikira bis sunna al qarin, wato kamar hukuncin mai tamattu'i haka hukuncin mai kirani, amma kirani ba nufin Qur'ani ba ne, abin nan ne, sunna ne. Wa huwa man ahrama bil umrati wal hajj, ne wanda ya harama da umra da haji gaba ɗaya ma'an, aw yudkhil al hajj ala, ko ya fara umra tun bai gama ba gabanin tawafi, wato shi harama da haji, wato ya hada su gaba ɗaya.
Aw qabla rak'atay, ko ku bayan ya yi tawafi tun bai raka'o'i biyu na tawafi ba, ya harama da haji, shi kenan umra ta shige cikin aikin haji. Shi ake ce ma kirani. Shi ma zai ba da hadaya, in bai samu hadaya ba zai yi azumin kwana 3 sannan da kwana 7 su zan 10 gaba ɗaya.
To akan kalla nan ma.
Da kasa wata kullaha, ku ji tsoron Allah bi ma ya murkum bi ga abin da yake umarnin ku da shi ko kuma yana hana ku daga barin sa. Wa alamu, ku sani anna Allah shadidul iqab, Allah mai tsananin azaba ne liman khalafu, ga wanda ya saba masa. Kar ku ɗauki aikin hajji kamar wasa ne, ku tafi ku yo abin nan yawo, abin nan kamar picnic. Gaba alhaji.
الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
To alhajji ashhur ma'lumatun, hajji watanni ne sanannu, wato Shawwal, Zulqa'da, Zulhajj, wa asharu layali min Zulhijja, wa qila kulluhu. Wato wanda yake wata 2 ne da kwana 10, domin waɗannan su ne lokacin da ake yin sa, domin ranar 10 ran nan ne ake gaba kuwa a yi tawaful ifada, a abin na so hadaya da komai. Wanda yake dukansa dukan Zulhajji watan hajji ne, shi ma wato ya dibi idan mutum ya jinkirtar da tawaful ifada ko ya jinkirtar da tawaful ifada da sa'ayi bai yi su ba har zuwa ƙarshen Zulhajji, to bai yi laifi ba. Don haka ake cewa duk lokacin sa ne, amma babu hadaya. Amma in ya bari har Zulhajji ya kare, yayi tawaful ifada cikin Muharram ko yayi sa'ayi cikin Muharram, to sai ya ba da hadaya. Kun gane ko? Faman farada fihin alhajj, duk wanda ya wajabta ma kansa wato hajji cikin waɗannan watanni uku, fala rafasa, baya halatta gare shi jima'i, ba a jima'i cikin harama, wala fusuka, ko baya halatta shi ko wani irin zunubi, domin yana cikin tufafin abin nan tsiraita zuwa ga Ubangiji. Wala jidala, kun babu jayayya fil hajji, ga al'amarin hajji, jayayya ta girman kai ko kuma ta harkokin duniya. Amma jayayya ta ko fahimta ilimi, wannan tana da kyau, don wannan karatu ne. Kun gane ko? Wal murad fi salatati annaha yuhani, an hana. Wa ma tafa'alu min khairin, duk abin da kun ka aikata na alheri kamar sadakar da kun kai, alamu Allah, kuma Allah yana sani shi, fa yujazikum bi, yana saka muka muku saboda shi. Wa huwa hasun ala fi'l alkhair, wannan ya kwadaita lokacin da kake Makka kai ta ƙoƙarin ayyukan alheri. Wato ayyukan alheri suna da yawa, wato ko ki zan sallah ko azumi ko abin nan sadaka, duk wanda kai, wato balle ma sadaka. Kun ga abin nan akwai mutane waɗanda yake in sun tafi sai su ɗora zagin mutanen Makka, su ce Laraba wannan kaza, wannan baya da kyawu. Kana son ka tafi wannan wuri ka iske babu kowa? To mutanen da annan ba su da wani abinci ille alhaji, abinda suke samu ga aikin hajji shine suke rayuwa gare shi. Saboda haka wato kullun ka yi ƙoƙarin tausayin su, ka ba su abin da ya sauƙaƙa. Kuma ku kaddara waɗannan mutane yadda Allah ya kore musu abin nan mutane su ci. Da mutane da misali wannan Kaduna ne an kace alhazai su taho, sata nawa za a yi musu? Wace irin yaudara ne za a yi? To abin nan saboda ku diba har a yi a kare, mutum ya fito lafiya lau, kayan sa ma in sun faɗi sai an kai an tinto a kawo da ya in ya so ya iso Kano a sace. To huwa hasu ala fi khairat thumma ajiban nahyi an sharri, bayan an hana sharri to an yi kwadaitar kenan kai ta alheri. Wa huwa an yastamila makana rafati al-kalam al-hasan, in maimakon kai zagi kai magana mai kyau, kun fahimta ko? Wa makanar fusuqi albir, wato kan maimakon kai fasici kai zagi kai alheri. Wa taqwa, duk abin da Allah yake ayi kai. Wa makanar jidali, maimakon jidali alwafa, kullum ka nemi zai hada abin hankalin jama'a, kada a kawo abin da zai raba hankalin jama'a. Wal akhlaq al hamida, da halaye waɗanda ago da shi.
Kun gane ko? To alhajju shi haji la yajibu illa ala almustati, ba ya wajaba sai ga wanda adda iko, min hijjati ko min jihati sihhati, sai ina da lafiya, wala hu rukubu, kuma yana da abin hawa, idan ajaza an mashi, in bai iya tafiya kasa, wa zad, sannan da guzuri, allazi wasiluhu ila Makka, zuwa ga Makka. Wa kana, kun fahimta ko? Yana yiwa baka da guzurin tafiya, ko baka da lafiyar tafiya, ko baka da abin hawa, wani ya ce to in baka, kana iya cewa ban so, tunda Allah bai bani ba, abin nan bani. Ba sharadi ne sai ka karɓa ba, don Allah bai azama ba, shi yana son ya tsora baka tafi.
To akan kallon nan in na karɓi dan anan akwai lamiya ne ko babu?
Wane?
Wa zadin da yusiru
Yuwasilu ila Makkata, yuwasilu ila Makkata. Wa kana ahlul Yaman yahujjuna, mutanen Yaman sukan yi haji bila zadin, babu guzuri, fa yakununa kallan ala nas, zan kaya akan mutane su tafi suna roƙo. Fa umiru bi akhadhihi amran ama, an ka umarce su da abin nan ɗaukar guzuri. Wannan kuma ba gare su da ya tsaya ba, ga kowa, duk wanda za shi haji to sai yana da guzuri, don kada sai ya zan nauyi akan mutane. Fa qala, Allah ya ce wa tazawwadu, ku nemi guzuri, ai ma yuballighukum li safarikum, abin da zai kai ku ga tafiyar ku. Walaysa al-maqsud bi zadi al-mal faqad, ba wai abin nan dukiya dai ba, bal huwa amun, wato kenan duk abin da kake buƙata, lafiyar jiki da abin hawa in ba ka iya tafiya ƙasa. Fa inna khayra zadi taqa, amma kuma ka koyi ilmi, shi an gaba. Mai kyawun abin nan guzuri a takawa, tsoron Allah, shine ittiba'u jami'il ma'murat, bin duk abubuwan da an ka yi umarni a yi, ma amkana, gwargwadon yadda ya sauƙaƙa, wa tarkil manhiyat, da ba ne abubuwan da an ka hana. Ashe kenan ka bi ilimi ka tafi da shi shine gaba. Wattaqullah, ku ji wattaqun ya ulul albab, ku ji tsoro na ya ku masu hankali. Kun ga bai ce ku ji tsoron Allah ba, don ya ce ku ji tsoro na, don ya yi tsanani. Ya masu hankali, zawul uqul, domin mai hankali shi ya san saba ma Allah musibar da zai kawo. Allah ya tsare mu.
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
To laisa alaikum junahum, babu laifi akan ku an tabtagu fadalan min rabbikum, ku nemi wato kyauta daga Ubangijinku, wato bi tijarati, da fatauci na haji, lokacin haji. Wato kana iya zuwa da fatauci, kai fatauci ka samu riba lokacin haji. Wa huwa min fawaid hadha al-hajj, wannan yana cikin fa'idodin wannan haji, li masalihikum, don maslahohin ku ad-dunyawiyya, ba hana ciniki ba. Kun fahimta ko? Ko ka kai ka sayar, ko ka sawo daga can ka kawo. Wannan kuma wani shiri tsakaninka da masu jirgi daban. Idan afaltum min Arafatin, in kun ka zubo daga Arafa, wato kenan domin lokacin da aka kare tsayin Arafa an ka taso mu Mina, kamar ruwa mutane ke zubowa. To lokacin da kun ka taho, wato kun ka zubo daga Arafa, ba da lukohi ba, bayan tsayi gare ta, fadkurullah, ku ambaci Ubangiji, ba da mabit bi Muzdalifa, bayan kwana a Muzdalifa, bi talbiyati wat tahlil wat du'a. Ko da yake wato mazhabin Malik, wato da an ƙare tsayin Arfa ko da an ƙare sallah azhar da al'asar, talbiya ta ƙare, amma sauran mazhabobi suna iya wucewa da talbiya har zuwa abin har zuwa ai jifa. Wato abin nan, ko ambaci sunan Allah, ku tuna shi, inda al-mash'aril haram. Mash'aril haram wato ita Muzdalifa ne, ita mash'aril haram, ko kuma wani dutse ne fi akhir Muzdalifa, ƙarshen Muzdalifa, yuqalu lahu Quzah, sunan shi Quzah. Wa fi hadisi, wa ya zo cikin hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallam wa qafa bihi, annabi ya tsaya wato kusa da Quzah, yazkuru Allah, yana ambaton Allah, wa yad'u, shina addu'a, hatta alfara jiddan, har yayi abin rana ta kusa fitowa. Rawahu Muslim. Amma ba a bari har rana ta fito ana nan Muzdalifa. Sai dai wato ga Malikiyya suna ganin aje kaya shi a wajibi, mutum ya aje kaya ya huta ya yi wajibi, daga nan in ya tashi iso Mina Wato ba a cewa yayi laifi, amma abinda an mustahabbi ya kwana har da safe. Kun fahimta ko? Akwai mazhabar da yake tilas ne sai ka kwana, in ba kwana ba wato abin nan kamar rukuni ne. Ko kamar ku ambaci Allah wato kamar yadda ya shiryar da ku, ai lima alimi dinihi, wato kamar yadda ya shiryar da ku. Za ka ko ku ambaci Ubangiji kamar yadda ya shiryar da ku lima alimi dinihi, ga sannan addinin sa manasiki da wuraren ibadan hajjin sa. Wal kafu lit ta'limi, wato kenan ku ambace ki saboda shiryar da ya muku. Wa in kuntum min qablihi lamin ad-dallin, ko da yake kun zama gabanin shiryar da Allah ya yi muku, gabanin shiryar wannan lalle kuna cikin batattu, to ya shiryar da ku, ashe kenan ya kamata ku gode masa, ku ambace shi. Thumma fidu.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
To thumma afilu ya Quraish, sannan ku yi wato ku yi tawafin ifada, wato ku zuba ne ya su afalin nan daga inda mutane sun ka zubo, wato ku taho daga inda mutane suka taho ne Arafata, bi an taqihu biha ma an, wato da cikin jahiliya wato abin nan Quraishawa ba su fita daga cikin hurumi, zai tsaya Muzdalifa, su zauna cikin hurumi, suke mu mutanen hurumi ne ba mu fita, sauran mutane su tafi Arfa, su ko su tsaya cikin hurumi, daga nan suke komowa. Wato wannan da ka suka kaka, sai Allah ya ce a'a, da ku da mutane duka ɗaya ne, ku tafi Arfa sannan ku taho daga Arfa, ku yo abin nan ku zubo daga kamar yadda mutane inda mutane suka taho, wato kenan ku tsaya Arfa inda mutane na tsaya. Wa kanu yaqifuna bil Muzdalifa, sun zo suna tsaya a Muzdalifa tarafu'an anil wuqu'i ma'ahum, don suna jin kyamar su zauna tare da mutane, su ne mutanen hurumi, su ne Quraisha, don za su shiga tare da sauran mutane. Kun fahimta ko? Wastaghfirullah, ku nemi Allah gafara, wato wa ibn kuma litafi dhikr, wastaghfirullah, ku nemi Allah gafara min zunubikum, daga zunubanku. Inna Allah ghafurun, Allah mai gafara ne lil mu'mini, ga mu'minai, rahimun, mai jin qaibihim gare su. Inna Allah, ai akwai alif, inna Allah ghafurur rahim. To mu tafi.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
To fa idza
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
To ci gaba.
أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
To fa idza qadaytum manasikakum, in kun ka kare ayyukan ibada ku na haji, ai ibada ta hajjikum, wato ayyukan ibada na hajjin ku, bi an rabaytum jamratul Aqaba, kun kai jifa jamratul Aqaba, wa tubtum, kun kai tawafi, wastaqarartum bi Mina, kun ka tabbata Mina. Kun fahimta ko? Eh, bi Mina ne, ba bi ma'anan ba, bi Mina ne. Fadkurullaha, ku ambaci sunan Allah bi takbiri wa sana'i, ku yi abin nan kabbarori kuma ku yi yabo ga Ubangiji. Ka zikirikum aba'akum, kamar yadda kuke ambata ubanninku, kama kuntum tadhkuruna, kamar yadda kuka san kuna ambata uwaye ubanninku inda faraji hajjikum bil mafatir. Da zamanin jahiliya idan an ka kare aikin haji sai kowa ya tsaya ya ce ubana wanda ya kashe wani, wanda ya ƙwace kaza, wanda ya kaza, ya ta yabon kansa da abin nan, ya ta kiran ubannansa. An ka ce to a bar wannan a kire sunan Allah, a bar magana ubanni, a bar alfahari. Aw ashadda zikra, ko fiye da abin nan ambato min zikrikum iyyahum, wato fiye da ku ambaci Allah fiye da yadda kuke ambata ubanninku. Wanda siba ashadda alal hali min abin nan zikr al-mansub bi udhkuru, ay iz law ta'akhkhara anhu lakana sifatan lahu. Fa min an-nas man yaqulu rabbana atina fid dunya To lokacin da kuma ba an ce ambaci sunan Allah ba, kuma ayi addu'a. Addu'an nan kai wadda yake ga an karantar da mu, in za ka yi addu'a kai wadda ta gama duniya da lahira. Amma fa minan nas, akwai daga cikin mutane, man yaqulu rabbana atina fid dunya, wa ya Allah ka babu a duniya dai, wato duniya ɗaya ke nema, bai damu da lahira ba. Wa ma lahu fil akhirati min khalaqi, wannan bai da rabo lahira. Wanda ya nemi duniya ɗai to bai da rabo lahira. Ya samu na duniya ko bai samu ba, wannan kuma daban. Wa minhum man yaqul, daga cikin mutane akwai mai cewa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wato shi roƙo shi gama biyu duka, ya ce Allah ka ba mu abu mai kyawo, ni'ima a duniya, kuma ka ba mu ni'ima a lahira, shine aljanna. Wa qina azaban nar, ka tsare mu azaban wuta, da adami dukula, kada mu shige ta. Wa hadha bayanun lima kana alaihi al-mushrikun, wannan bayani ne ga abin da kafirai suke akan sa, wa hal mu'min, kuma da halin mu'min ne. Wal qasd bi, abin da ake nufi da shi, alhasu ala talabi khairai dunya, kwadaitar da mutane ga neman alheri biyu na duniya da na lahira. Kama wa adadin sawabi alai, kamar yadda Allah ya yi alkawalin zai wanda duk ya nemi sakamakon duniya da na lahira Allah zai ba shi, bi qaulihi ulaika lahum nasibun mimma kasabu. Wannan sun kai roƙo Allah ya ba mu duniya da lahira gaba ɗaya, to suna da wani babban rabo min ajli ma kasabu, saboda abin da sun ka aikata min alhajji, da hajji, wa du'a, da addu'a. Wallahu sari'ul hisab, kuma Allah mai gaugawar bayarwa ne da yawa, in ya baka baka lisahi. Ay yujibu du'a, yana karɓa addu'a, wa yusiru hisab, sannan ya gaugautar da hisabi. Yuqalu a atani wa asabani, ya bani kuma ya bani da yawa, har ya abin da ya bani ban iya lissafawa, domin wanda ke cewa ina da fan kaza, dukiyar shi ya kaɗan ce. Kun fahimta ko? Ai a ƙasar alayyar hisab, ya yawaita da hisabi a kaina. Wa hiya kinayatu an kasarati jazai, wannan ya nuna kenan sakamakon da Allah ke ba mutum abu ne mai yawa, har wato abin nan lissafin sai na da wuya. Wa an adami ta'khirihi, kuma ya nuna kenan nan da nan zai bayar. Sari'ul hisab. Amma sa'ala Allah alkhair, duk wanda ya nemi Allah alkhairi fi ayyamil hajji, ga kwanukan hajji, wa gaira da wani su, to Allah zai amsa nan da nan kuma ya bashi da yawa. Wa fiha asra, amma cikin kwanukan hajji ya fi gaugawa, limuqaranati hadil ibadan, nan kenan roƙo ya haɗu da addu'a da ibada allati farada hawa da wajauta mutane. Wa qad taqaddama mithl zalika inda al-kalami ala sawm, idan an azumi, kun ga lokacin azumi an tsaya an ce kuma ayi addu'a. To lokacin da kake ibada kai roƙo, an lokacin nan an shi karɓa. To ci gaba.
واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقي. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
To wadhkurullaha bi takbir, ku ambaci suna Allah da kabbarori, inda ramil jimari, wato lokacin da mutum ke jefar abin nan.
ومن تمام
Oh, wannan tamamin amal hajji, akwai daga cikin aikin hajji al-maqamu bi minan yawmayn, mutum ya zauna a Mina fa abin nan yini biyu, aw talatati ayyamin, ko yini uku, min yawmin nahar, daga ranar sallah. Kun fahimta ko? Wato kwana biyu ko kwana uku, wato a can cikin Mina. In mutum ya bari kwana guda ko rabin dare ya wuce baya cikin Mina, sai ya ba da rago. Wal hajji fi ko wal hujjaju, wato su masu hajji, fi ba su suna cikin tuwafin su al'adi na al'ada, wa zayyihum al mutar, kuma da kawatu wanda an ka saba inda hun wurin su, li yatamayyazu ba'da taswir, don kowa ya zan daban, don bayan da an daidaita su bi tajarrud da tsirata fi libas al-ihrami. Kun ga wato akwai hikima ciki. Lokacin da mutane sun ka tafi za su yi aikin hajji, duk sai an maishe su bai ɗaya, gyauto da mayafi, ba hula ga kowa. Inda ɗaya za ka bambanta mai samu da mara samu, ko mai iko da mara iko, wato wajen ƙibar jikinsa kawai. Amma da sifa duk ɗaya ake. A tafi ayyukan nan na hajji duka gaba ɗaya an daidaita, wanda an kafa an ɗaukaka shi, wanda an sama shi kuma an jawo shi girman kansa. An abin a yi jiwa gaba ɗaya, a yi gudu gaba ɗaya, a yi ɗawafi gaba ɗaya, turereniya, ba ka sanin wani bai babu wani babu abin nan, har a ƙare.
Bayan haka nan an ka an kai tawaful ifada, sai a komo Mina, kowa ya sa tufafinsa. A san mutanen Najeriya, a san mutanen America, a san mutanen Ingila, a san mutanen Fas, a san a kowane wuri, domin ka ga ƴan uwanka inda sun kai, to ka san ba abin nan daga duniya duniya ce an ka tara wurin nan. Bayan haka nan kuma wannan zai haɗa ku, ba a komi ille wato abin nan ka sai ka ɗauki dutse 21 bayan sallar azhar ta yi, ka jefi jamra ta farko da dutse bakwai, jamra ta biyu da dutse bakwai, jamra ta uku da dutse bakwai. Ka taho a yi ta hira da mutane, ka ga abin nan dangi, ka ku yi hira abin da ya wajaba gare ku da yadda za ku abin nan gyara al'amuran ku na duniya. Kun ga wato an yi babban conference na duniya wanda yake ba wanda ya biya, Allah ya sa mutane suka yi. Kun gane ko? Eh. Fa ya ta'arafu, su san juna, fi ma bainahum, tsakanin su. Wa fi zalika alhina, a wannan lokaci, umiru, ko an umarce su, wa umira sa'iran nas, kuma an umarci dukan mutane, fi jami'a qadarin al ga dukan sasannin kasa, an ya tashara kuma su yi tarewa da su fi zikirin lahi tilkal ayyam. Wato kun ga lokacin da aikin hajji yake, wato cikin kwanukan nan uku, wato mutanen Mina an umarce su da wani abu wanda yake duk musulmin duniya kuma za su yi tarewa da su, shine kabbarori bayan sallah. Wato bayan sallah azhar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ko kuma Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wato wannan duk musulmin duniya ko ina wato mutum yake zai yi bayan sallar azhar har zuwa sallar asuba ta rana ta huɗu, su a sallah 15. Kun fahimta ko? Fa qala Allah, sai Allah ya ce mukhadiban lil hujjaj, suna mai magana da masu haji, wa gairihim, da wasunsu, wato wa gairuhum tabi'un lahum, domin su an kace su yi, sauran mutane duk sun bi. An kace uzkur Allah, ko ambaci sunan Allah, bi takbiri, da kabarori, inda ramil jimari, lokacin da ake jefa, lokacin da mutum ke jefa tsakuwa, ce bismillah, Allahu akbar. Wa.